أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan matashi da kuke gani yaro ne ƙarami wanda aka fara cigiyarsa, kamar yadda na gani a shafin Fauziya Suleiman. Wata baiwa Allah ta tura mata da saƙo tana kuka, tana mai neman a binciko mata wannan yaro, a cigita mata shi bisa waɗannan lambobi, cewar ɗanta ne ya zo ziyara wajenta. In na fahimci labarin, ba sa tare da uwar da uban, shi ne ya ɗauki ƙafa ya tafi ziyara wajen mahaifiyarsa. Dama kuwa ba mai raba ɗa da uba, uwa ba mai raba ɗa da uwa. Ya tashi ya je wajenta. Bayan ya gama ziyarar da zai yi, ko kwanaki ko awanni, gwargwadon dai jimawar da ya komo, sai bayan wasu kwanaki ta nemi ɗanta bata samu ba. A taƙaice dai ya ɓata. To iya bincikenta, abin da ta fahimta, shi wannan mai gida, wato uban ɗan, shi ne kore shi daga gida a bisa abin da ta faɗa, duk da yake har yanzu shi ba a ji daga bakinsa ba, balle a yanke hukuncin abin da ta faɗa. To amma a zahiri abin da ta faɗi shine ubansa ya kore shi daga gida saboda kawai ya kai mata ziyara. Bari mu saurari kalamanta harafi da harafi.
Dan Allah dan Annabi Aliyu, duk inda kake ka dawo. Mahaifiyarka tana cikin tashin hankali, mahaifiyarka ba ta bacci, ka dawo Aliyu, duk inda kake, dan Allah.
Wannan shine saƙon da ita Fauziya ta saki, tana mai kira zuwa ga shi wannan yaro da cewa ga halin da iyayensa suke ciki. To bari kuma mu ji muryar ita mahaifiyar wannan yaro.
Anti Fauziya, wannan yaro na ne, dan Allah dan Annabi ku taimake ni ku nemo min shi. Baban shi ya kore shi ne saboda ya zo gidana inda nake aure. Shi mai ƙawa zuci ne. Ko aiken shi aka yi sai ya biyo ya ce, "Mama, na zo gaishe ki ne," inda shara ya mun, inda guga ko wanki ya mun. To ran da baban ya kore shi, ya biyo daga makaranta Bible school, ya zo ya ce, "Mama, na zo gaishe ki." Sai na ce, "Aliyu, baka jin magana, babanka baya son kana zuwa gidan nan." Na yi mishi faɗa dai, sai na kawo 200 na bashi, na ce ya hau mashin saboda ya saurin zuwa gida. Daidai lokacin da ya je gidan sai ya tadda baban. Ya ce mishi, "Daga ina ka tsaya?" Sai ya ce mishi, "Na biya na gaida mama na ne." Shi ne baban ya kore shi, ya ce ya tattara kayan shi ya koma gidan uwar shi. To shi kuma ya san aure nake yi, ba yanda zan yi in riƙe shi a tunda ina wani gida ne. Sai bai zo gidana ba. Tun 20 ga watan Disamba ya kore shi, ba su tashi gaya mun ba. Sai yau kwana 5, kusan kwana 20 da wani abu rabon shi da gida, sannan suka aiko suka gaya mun. Wallahi ba na bacci tun daga ranar. Ku taimake ni don Allah. Taimaka, sunan shi Aliyu Nuhu. A taimaka min don Allah.
Da farko muna addu'a Allah Subhanahu wataala ya bayyana shi wannan yaro kamar yadda ita mahaifiyarsa take cigiya. Dukkan wanda ya san yaron yana wajensa, lokaci yayi da ya kamata ya fito ya faɗi inda shi wannan yaro ke, domin wani lokacin irin wannan takan faru, yaro ya tafi wajen wasu cikin dangi dan su ɗan ja kunne ga su 'yan iyayen wannan yaro, sai su ɗan ɓoye shi. To tunda har haka ta faru, dan gudun kar uwar ta cutu, tunda ba ita ce ta sabbaba abin ba, yana da kyau a ɗan haƙura in har yana wajen wani wanda ya san wajensa ya je kenan. Wannan idan ya tabbata haka. Idan kuma wani yanayi yake ciki, to muna roƙon Allah dai ya bayyana shi a inda yake. In ma tsintarsa aka yi a wani wajen kuma yana cikin hayyacinsa, to aka ga za a fito, ya kamata a gaggauta kai shi wurin da ya dace, hukuma ko wasu wata cibiya dai wacce za ta iya sada shi da iyayensa. Baya ga haka, su iyaye, musamman mu maza, wajibi ne mu sani cewa kishi ba hauka ba ne. Zan iya cewa ba ma adalci ga mata galibi, duk da yake mu namu kishin, su mata nasu kishin, abin da suke iya yi a na kishi su wuce gona da iri, su zaƙe akan wani abun kamar Allah bai halatta musu ba. Misali, mace ta hana mijinta ya ƙara aure, kaga wannan haramci ne. Tunda haramci ne, kaga zaƙewar kamar haramci ne shi ma, wuce gona da iri ake shi. To shi janibin namiji, shi kishinsa ya tsananta, ya zafafa, kullum kishin yana ƙara tsanani, kuma za a ga kamar yana wa addini hidima ne, tunda Annabi da kansa ne ya ce, "La yadkhulul jannata ad-dayyuth." Mutumin da yake dayyusi ne, mara kishi, ba zai shiga aljanna ba. To sai dai Annabi ya bayyana fuskar rashin kishi din shine ba irin wannan kishin na rashin kan gado ba. A'a, mutum maza Allah ce, huwa allazi yuqirru fi ahlihi al-fahsha, shine wanda yake ganin alfasha cikin iyalinsa ya shiru, yana kallon yarsa tana shigar banza, tana yawon banza, bai damu ba.
Ko kuma yana kallon matarsa tana fita tsirara tsirara bai damu ba, tana waya tana chatting da wasu bai damu ba, tana abubuwa wanda suka ci karo da addini bai damu ba. Wannan shi Annabi yake nufi. Amma mutum ya ɗauki mataki mummuna irin wannan ta yadda ka rabu da mace ta yi wani auren, amma kuma baka haƙura da kishi ba, ta yadda ɗan kama da suka haifa bai isa je gidan da take gidan mijinta ba. Ba shakka wannan rashin kan gado ne, ya tashi daga kishi ya koma ƙiyayya, ya zama hauka. Kai da ka saka kamar kana cewa duniya ne ka yanke alaƙa da ita, ba kai ba ita. Kai da ka saka kamar kana cewa duniya ne ba ka da wani guntun wato kishi a kanta, ko waye zai aura ya aura, kuma aka aura. To ka yanzu ba matarka ba ce, shi mijinta da take gidansa shi yake da haƙƙin ya kishi da ɗanka. Yawwa, shi yake da haƙƙin ya kishi da ɗanka. Shi da shi ne kora ma, to a iya cewa shi ya yi kishi ne saboda matarsa ce a gidan, ko zai ji tsoron kada ta dalilin ɗan ta kashe auren ta ce za ta yi komai, duk wannan zai iya yiwuwa. Amma kai asuwa bayan ita wannan mata kun rabu kuma uwarsa ce, ba ka da dalilin da za ka raba alaƙar ɗanka da uwarsa. Kamar da ita ma bata isa ta ce ba ɗanka ba ne, kai ma baka isa ka ce ba uwarsa ba ce. Saboda kawai ya ziyarci mahaifiyarsa, idan labarin yadda ta ba da haka yake, kamar da na faɗi a baya, dole a ji kowane ɓangare. In haka ne, to saboda kawai ya ziyarci mahaifiyarsa ɗa sai a kore shi. Kaga wannan zunubi ne mai girma wanda ya cancanci shi wannan uban ɗa in ya yi hakan ya fito ya gaggauta tuba ga tsakaninsa da ubangijinsa, ya yi istighfari, ya nemi yafiyar shi kansa yaron, har kanta ita uwar yaron ya zalunce ta domin wannan hali da ta faɗa ta dalilin haka. Ba shakka in har ya aikata hakan, to fa yana da haƙƙi babba, dole nemi yafiyarta, ko da ta hanyar 'yan uwanta ne ya sa a je a nema masa gafara akan abin da ya yi. To shi kuma a ɓangaren ita uwar ɗa, yana da kyau ko gaba idan yaro kamar irin wannan ya zo wajenki, matuƙar ya kasance gurin da zai je daga inda ya baro akwai tazara, to bai kyautu ba dama a bari ma ya tafi shi kaɗai, inda dama ya zama akwai wata rakiya da sauransu. Duk da yake ta yiwu bayan ya je ne, bayan ko da an sa ɗan rakiyar zai iya koro shi bayan ɗan rakiyar ya tafi. To amma amfanin saka ɗan rakiyar dan a tabbatar da cewa korarsa ɗin ya ko ba kora ba, domin har yanzu akwai tambaya, domin ba a je daga wajen shi uban ɗan ba. Yaron ya je gidan an tabbatar ya korarsa ko a'a yaron ya fita bai ƙarasa can bai wani wajen. Duka wannan ko da zuwa aka yi kotu, tunda ba wani evidence na cewa gashi yaron na ya sadi gidan nan, to fa ko da zuwan ya kore shi zai iya musanta hakan, ya ce shi yaro tun da ya tafi ma bai dawo ba. To amma saka ɗan rakiya shine zai lazumta musu cewa yaro ya zo. To kaga ko da za a yi wani hukunci sai dai a ce ai fita yayi daga zuwa masallaci ko wani abu makamancin haka. To saboda haka irin dai waɗannan abubuwan ba su dace ba. Duka ɗa na kowa ne in ji mai magana, ba ma ɗan da ka haifa ba, ko ɗan wani ne, to ya kuma ɗan da ka haifa za ka tozarta, za ka wulaƙanta. Sannan ɗan nan muƙaddara ba ta aure aka haifar ba, ko da ɗan zina ne ba ɗan aure ba, ai bai kamata ya masa wannan tsangwama ba, a ce ta hanyar zina aka haifar, tunda ba shi da laifi. To ya kuma ku yi aure kai da mace saboda kun rabu ku tozarta ɗan, ku bar shi ya wulaƙanta, ya tozarta, har shiga cikin irin wannan mawuyancin hali. Me hukuncin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ishi mutum zunubi an yudayyi man ya'ul, ya ishi mutum zunubi ya tozarta wanda nauyinsa yake a kansa, iyalinsa ne, matarsa ko ɗansa ko wani abu wanda daga cikin nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. Abu na ƙarshe da zan faɗi akan wannan gaba ɗin shine nasiha ga su ma'aurata duka, iyaye mata da iyaye maza duka. Idan har Allah ya ƙaddara akwai aure a haihuwa a tsakaninku da mutum, to fa dole a zama a riƙa haƙuri. Kun ga wannan kaɗan ne daga misalin abin da ya kamata a ba wa ma'aurata da su yi haƙuri. Ko da ba ku yi haƙuri don junanku ba, ya kamata ku yi haƙuri don 'ya'yanku. Sau da yawa irin wannan in ta faru za ka ga musibar saki takan taɓa 'ya'ya sama da su iyayen. Shi in ya sake ta zai auri wata, ita ma in ta tafi za ta auri wani. Ta yiwu ya samu farin ciki a wajen wacce aura wacce waccan bata ba shi ba. Ita ma ta yiwu ta samu farin ciki wajen wanda ta aura wadda wannan miji bai bata ba, kamar da Allah ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi, in sun rabu Allah zai haɗa kowa da rabansa, zai azurta kowa daga yalwarsa. To su kuma 'ya'yan fa za su samu wanda ba iyayensu ba ne? An raba tunaninsu gida biyu, uba na can uwa na nan. Daga ran da ka raba uwa da ɗanta, to fa ko da zai je inda take fa, to fa zai riƙa ji a ransa kamar ba shi da uwan ne. Farin cikin da 'ya'ya suke ji na ga uwata ga ubana shi an haramta masa. To saboda haka muna nasiha ga ma'aurata da a riƙa haƙuri, a riƙa kai zuciya nesa. Kada a mayar da saki ya zama shine takobin da zai yanke matsala tsakanin ma'aurata da'ima.
A yi ƙoƙari a samu wata maslaha da wata fahimta da za a samu sulhu, domin ko wata ɗin ka aura dole dai sai ka yi haƙuri, ke ma ko wannan kika aura dole sai kin yi haƙuri. To dan me saboda wani fushi ko wani ɓacin rai za ku jefa kanku cikin matsala har a zo ana ma irin su auren kisan wuta, ko ma wani lokacin ɓannar kwartanci ma ta zo ta ƙullu? Allah ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.